Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa musulmi, ina yi mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A jiya Asabar da asuba, al'ummar musulmi na Najeriya, ko in ce na Afirka, suka wayi gari da labarin rasuwar Alhaji Aminu Ɗantata, wani daga cikin manya-manyan attajirai a nan jihar Kano, waɗanda suke da kyakkyawan ambato a bakin al'umma, mutumin da ɗaukacin al'umma suke masa shaidar alkhairi, kowa yake faɗin alkhairi a kansa, saboda yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da shi, ya taimake shi wajen sarrafa dukiyarsa bisa ga wato abubuwa na alkhairi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa tsarkaka da siffofinsa masu girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa Alhaji Aminu Ɗantata. Allah ta'ala ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ta'ala ya yi wa bayansa albarka, Allah ya yi wa bayansa albarka. Muna masa dukkanin wata addu'a da ake wa musulmi bayan barinsa duniya. Allah ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa. Allah ta'ala ya haskaka kabarinsa. Muna kuma miƙa ta'aziyya zuwa ga 'ya'yansa da danginsa da 'yan uwansa da yaransa. Muna yi musu ta'aziyya, Allah subhanahu wata'ala ya ba su haƙurin wannan babban rashi da aka yi. Abu na biyu, ina da tsokaci kan wasu abubuwa guda biyu da suka faru. Na farko shine Malam Ibrahim Khalil ya je masallacin Dangi, Masjid Umar Ibn al-Khattab, masallacin Umar Ibn al-Khattab na Dangi, jiya da azahar, da shi da Malam Aminu Daurawa sun jagoranci salatul ga'ibi. Shi Malam Ibrahim Khalil shine yayi limanci, na ga Daurawa a bayansa, kuma bayan an idar da sallah na ga sun yi jawabai na ta'aziyya a wurin. Na hango wasu cikin 'yan ɗariƙa, Ƙadiriya, Tijjaniya da sauransu. Abin mamaki, wannan abu game da shi Malam Ibrahim Khalil, ni ban yi mamaki ba, kuma na san al'ummar musulmi kuma ba za ku yi mamaki ba dan an tsinci Malam Ibrahim Khalil a cikin irin waɗannan bidi'o'i waɗanda ba su da asali a cikin addini. Wannan salatul ga'ibi ɗin, a ce musulmi ya rasu a tsakanin ‘yan uwansa musulmi, inda za su yi masa sallah wani garin kuma su tashi su ce za su yi masa salatul ga'ibi, wannan babu shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bid'a ce munkara, bid'a ce mai muni a cikin addini. Ban yi mamaki ba dan Ibrahim sha wannan Sharu Ibrahim, wa yake da suna, abin nan, Ibrahim Khalil, ban yi mamaki ba dan Ibrahim Khalil yayi jagoranci an yi wannan sallah. Amma na yi mamaki da na ga irin su Malam Aminu Ibrahim Daurawa, mutanen da muka san su da bincike da ta haƙiƙi, ka san su da kuma kirdado na sunna da daidai. Na yi mamaki da na ga wato Malam Aminu Daurawa shi ma ya halarci wannan sallah. To a taƙaice uwa musulmi, wannan ba daidai ba ne, bid'a ce munkara a cikin addini. Babu wanda ake yi wa salatul ga'ibi sai mutumin da ya mutu a hannun arna ko ya mutu a tsakanin mushrikai. Muna da tabbacin cewa babu wanda zai masa sallah a can inda gawarsa take, to mu nan sai mu tashi mai masa salatul ga'ibi. Kuma na ga 'yan ɗariƙa, 'yan Ƙadiriya, 'yan wane ne, 'yan wane ne, duk sun zo wannan salatul ga'ibin. Kuma har a mazhaba ta Malikiya, Imamu Malik a mazhabarsa ta Malikiya Shi ma ya tafi akan cewa wannan salatul ga'ibi cewa bid'a ce a cikin addini. Babu ita a cikin addini, bid'a ce munkara. Wannan shine mazhabin Imam Malik. To ƴan ɗariƙa, ƴan Ƙadiriya, ina Malikiya ɗin? Ibrahim Khalil, ina Malikiya, ina Muwatta ɗin da kake karantawa a nan wajen gidan gwamna shekara 20 da wani abu da suka wuce? Shekara 20 da wani abu, wannan masallacin nan na nan wajen rawun ɗin gidan gwamna, na taɓa zuwa na tarar da kai kana karanta Muwatta ta Imamu Malik. Ina Malikiyar? Ko a Malikiya ba bid'a ne, bid'a ne za a yi masa sallah a can inda ya rasu, mu kuma nan mu zo mu taru mu ce mu ne masa salatul ga'ibi. Bid'a ce, babu ita a cikin addini, babu wannan a cikin addini. Har a Malikiya din ma babu, har a Malikiya ma wannan bid'a ce. To kaga rashin yin bayani akan wannan, kuma gashi kun zo kun yi shi ƙarara a idan al'umma, wannan ba daidai bane. Dole ne a yi bayani cewa wannan bid'a ce. Haka ne, manzala sallallahu alaihi wasallama yayi salatul ga'ibi ga Annajashi, malikul Habasha, sarkin Habasha. Lokacin da ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya sanar da mutuwarsa. Manzo Allah ya ce dan uwanku ya rasu. Manzo Allah ya fita da sahabbai bayan gari, yayi musu sahu huɗu, ya shiga gaba ya kabbara huɗu, yayi wa Annajashi salatul ghaibi. To amma salatul ghaib din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Najashi, yayi ne saboda Najashi yana tsakanin arna. Yayi saboda Najashi yana tsakanin arna. Najashi babu wanda ya masa sallah a can inda ya rasu, dan basu ma san ya musulunta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya bada labarin cewa Najashi ya musulunta, kawai dai ya ɓoye imaninsa saboda bai isa ya bayyana imaninsa a nan tsakiyar arna ba, yana matsayinsa na sarkinsu. Da haka da ya rasu, ana da tabbacin cewa babu wanda ya masa sallah a can. To sai nan ƴan uwansa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka fita bayan gari suka yi masa salatul ga'ibi. Amma duk wanda ya mutu a tsakanin ƴan uwansa musulmi kuma suka yi masa salatul hadiri, suka yi wa gawarsa sallah, bid'a ce a wani garin kuma a tashi a ce za a yi masa salatul ga'ibi. Wannan bid'a ce, har a Malikiya ƙarya ne, babu. Har a Malikiya babu wannan. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wannan maganar da na faɗa ita ce shine ra'ayin malamai gaba ɗaya, kuma shine abin da dalili ya tabbatar, su Imamul Khattabi, su Ar-Ruyani, shine tarjama ta Abu Dawud, shine ikhtiyar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn Al-Qayyim, shine abin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya zo ya baje ilimi a kansa, cewa ana yi wa mutum salatul ga'ibi idan ya mutu a hannun arna. Muna da tabbacin cewa arna ba za su yi masa sallah ba. Kama a zamanin da, lokacin da ake aika 'yan aike zuwa ga wato ƙasashe na arna, a wani lokacin su kama wannan ɗan aike su kashe shi. To idan irin wannan ta faru, muka samu labari an aika wani ɗan aike ƙasar arna, sun kama ɗan aiken sun kashe, sai mu tashi mu masa salatul ga'ibi. Amma duk wanda aka yi masa sallah a inda ya rasu, to bid'a ne kuma wani garin su tashi su ce za su yi masa salatul ga'ibi. Abu na biyu shine Alhaji Aminu, marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ta'ala ya ji kansa ya yi masa rahama, Allah ya haskaka kabarinsa. Wasu daga cikin makusantansa kama sakataransa Alhaji Mustapha sun ba da labari cewa ya ba da wasiya cewa in ya mutu a binne shi a Madina, a kai shi wato Albaki, makabartan nan ta Madina. To wannan ma yana daga ɓangaren wasiyar da in mamaci ya batta ba a zartar da irin wannan wasiya ɗin, saboda ita ma wasiya ce wacce ta ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya ji kan Alhaji Aminu Dogo, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya masa rahama. Amma wannan wasiya da ya bayar Ta cewa a binne shi a Madina, wannan bid'a ne. Ya ci karo da hadisi, kuskure ne, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asri'u bil janaza. Idan mutum ya rasu to maza a gaggauta. Ba a cewa a ɗauko shi a kawo shi Najeriya ko a kai shi Madina ko a kai shi Jidda ko kai ko a Amerika ya rasu, in dai akwai ƴan uwansa musulmi a Amerika da za su yi masa sallah, su yi jana'izarsa, su suturta shi, to ana so su yi gaggawar haka. Manzala sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abi Huraira, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce asri'u bil janaza. Manzala ya ce in aka ce gagawa a tsakaninku to a gaggauta haɗa ta, maza maza a kai ta makwancinta, banda jinkiri. Kada a ce za a ɗauke shi a kai shi wani gari ko wata unguwa ko wani nesa, bayan ga makabarta a inda ya rasu, ga ƴan uwansa musulmi, ya rasu a ƙasa ta musulunci, a tsakanin musulmi da za su iya masa sallah, su yi masa wanka, su yi masa likkafani, su binne shi, su suturta shi, su yi masa sallah. A ce sai an ɗauko shi an kai shi wani gari, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ‘yan uwa musulmi. Ya saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, asri'u bil janaza. Manzon Allah ya ce ku gaggauta in aka yi mutuwa, maza maza aka yi gawa makwancinta. In taku salihatan, idan ta gari ce, to fa khairun tuqaddimunaha alaihi, za ku kai ta zuwa ga alkhairi ne, ku gaggauta. Wannan shine fatan da muke wa Alhaji Aminu Dogo, bawan Allah salihi, mai taimako, mai dukiya, mai arziki, ba mai kuɗi ba, mai arziki, wanda kowa ya ci wato albarkacin wannan arziki nasa, mutum mai kyauta, mai taimako. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya yi na alkhairi Allah ta'ala ya kai masa kabarinsa, kurakuransa kuma Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, ya gafarta masa. Cewa har ma wai ana waya ana neman izini daga gwamnatin Saudiya za mu kawo shi daga Dubai, da ya yi ba da wasiya a binne shi a Dubai, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne Alhaji Mustapha, kamar yadda na ji sakataren Alhaji Mustapha yana faɗa. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha alai, in mutumin kirki ne alkhairi za ku kai shi zuwa gare shi, in ba mutumin kirki ba ne kuma fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Idan ba mutumin kirki ba ne to maza ku sauri ku rabu da shi. Ala kulli hal manzo Allah ya ce ayi sauri a kai gawa. To kaga wato a ce za a ɗauke shi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ya ci karo da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Alhaji Aminu Dogo, ni ban yi abin nan ba, ban haɗu da shi kai tsaye ko mun yi wata mu'amala ko wata sanayya ba, amma akwai makusantansa da yaransa waɗanda harkoki sun taɓa haɗa ni da su, wato al'amura na kasuwancin ƙasa ya taɓa haɗa ni da wato yaran shi Alhaji Aminu Dogo, kuma na san wasu da yawa daga cikinsu. Ina musu ta'aziyya, ina musu ta'aziyya, ina musu ta'aziyya sosai. Na san za su ga wannan ta'aziyyar tawa. Ina muku ta'aziyya baki ɗaya da iyalan Alhaji Aminu Dogo. Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya ba ku haƙuri. Wannan rashi ba ku kaɗai kuka yi ba, al'ummar jihar Kano ne da al'ummar musulmin Najeriya gaba ɗaya da na Afirka suka yi rashin wannan dattijo mai dattako, mai tausayi, mai jin ƙai, mai kirki. Allah ta'ala ya sa duk wani aiki na alkhairi ya bi shi, kurakuransa kuma Allah ta'ala ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.